الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi' wat tahzir min al masawi wa ilaji mishkilatil bashariyya, wanda wannan shine darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci namu na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna 25 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1445, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan 11, miladiya ta 2023. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata har yanzu dai muna cikin muƙaddima a cikin wannan littafi mai albarka, wanda a ƙarƙashin wannan muƙaddima ɗin mun ji abin da ake magana akan cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Inda za mu tashi a yau shine inda Allah yake cewa kaifa la yakunu hadha ar-rasulul azim, kai sura kaifa la yakunu hadha ar-rasulul azim Muhammadu huwa hadisu majalisina wa mahuru ahadithina wa hiwaratina wa huwa abdalul bashari wa a'zamuhum wa akramuhum wa ashrafuhum wa huwa al-ma'ruf bayna mala'ikatil kiram wa huwa al-mukarramu inda zil jalali wal ikram. Mala ya ci gaba da cewa a cikin muqaddimarsa, wa kaifa la yakunu hadha rasulul azim, ta yaya wannan manzo mai girma ba zai kasance ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa hadisu majalisina, ya zamto shine abin da muke tattaunawa a wajen majalisinmu. Dukkan wani majalisi, mala yake cewa ta yaya ba zai zamto wannan manzo mai girma shine zai zamto abin tattaunawa mu ba akan magana kai ka shiga. Wannan manzo mai girma ba zai zamto shine abin da za mu dinga tattaunawa a wajen majalisinmu ba, wa mahuru ahadithina, da kuma abin da zai dinga kewaye abin da muke tattaunawa wajen zantukanmu, wa hiwaratina, da kuma abin da yake hiwar, tattaunawa mu tsakanin wani da wani, shine aka ce akan samu hiwar a larabci a ce wani da wani sun tattauna tsakaninsu. Wa huwa abdalul bashar, shine mafificin 'yan adam, wa a'zamuhum, kuma shine mafi girman su, wa akramuhum, kuma shine karamcin su, ma'ana mafi girman su, wa ashrafuhum, kuma shine mafi daukakar su. Wa huwa al-ma'ruf bayna mala'ikati kiram, kuma shi sananne ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsakanin mala'iku masu girma. Wa huwa al-mukarramu inda zil jalali wal ikram, kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi abin girmamawa ne a wajen zil jalali wal ikram, shine Allah ma'abocin a girma da karamci, Allah madaukakin sarki kenan. Laqad ankara Allah jalla sha'anuhu ala man dalla an ma'rifati rasulihi Muhammad aw tajahalat tibaihi. Saboda haka malam ya ci gaba da cewa Hakika Allah madaukin sarki jalla sha'anuhu ya yi inkari akan wanda ya bata daga sanin manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw tajahalat tiba'ihi, ko kuma ya jahilci abin da yake bin sa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun. Shin yanzu ba su san annabinsa ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma suke inkari a gare shi? Ta yaya baka san abu ba za ka yi inkari a kansa? To shi yasa a rayuwa, ko da ma ba irin wannan ɗin ba, duk wanda kake inkari a kansa ko ake gaya maka wane yana aikata shari, wane kada ka saurare shi, wane shari yake karantarwa, wane kaza yake faɗa wanda bai dace ba, to ka je ka zauna ka saurari abin da yake faɗa, ba za ka yanke masa hukunci. Sai ka je ka zauna da mutum, ka tattauna da shi, ka ji menene manufarsa kuma menene abin da yake faɗa wanda ya saba wa addini ko kuma wanda ya saba rayuwa. Amma daga nesa a dinga cewa wani kaza kaza, wannan ba za ka yanke hukunci a kansa. Akwai Tufail bin Amr Dausi radiyallahu an, mun ba da tarihinsa wancan lokaci da malukuta masu yawa, wanda shi saboda yadda ake sanya masa adawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce kai ya sake saurari maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dinga sa auduga a kunnen sai yana tushewa saboda kai ya ji maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe da Allah ya nufa sai da ya ji wannan duk da toshe kunnen nasa ne. Saboda haka Allah ya yi inkari ga wanda ya bata daga sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya jahilci abin da yake bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Am lam ya'rifu rasulahu fa hum lahu munkirun. Shin yanzu sun san manzon nasa suke inkari a gare shi? Al-Hafiz bin Kathir, Ibn Kasir Allah ya masa rahama, ya faɗa a ƙarƙashin wannan aya da ya mata tafsiri yake cewa afahum la ya'rifuna Muhammadan wa sidqahu wa amanatahu wa siyanatahu allati nasha'a biha fihim afayaqdiruna ala inkar zalik. Al-Hafiz Ibn Kasir Allah masa rahama yake cewa shin yanzu sun san abin da yake Annabi Muhammad, sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiyarsa da amanarsa da kare mana kamewarsa, katangewarsa daga abin da yake aikata sako a ta lokacin jahiliya. Allah ya tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga shawa'ib shirk, abin da yake dattin shirka da abubuwan da suke munanan ɗabi'u na jahiliya. Ma abada sanaman, Annabi Muhammad sallallahu bai taɓa bauta gunki ba, bai taɓa shan giya ba. Dukkan wani dattin jahiliya Allah ya kare shi munzu sigari tun lokacin da yake ƙarami har ita har zuwa hatta mi ila waqatir risala, har zuwa lokacin da aka aiko shi a matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a matsayin manzo wanda aka turo shi da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya kare mutuncinsa, Allah ya kare nasabarsa, Allah ya kare dukkanin ɗabi'unsa. Tunda Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi kana kan wasu ɗabi'u wanda suke masu girma. To Ibnu Kasir yake cewa shin sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiyarsa da amanarsa da kamewarsa wanda ya taso a kanta, a cikinsu kuma ya taso, duk sun san shi. Sannan sai ya ce a fayaqdiruna ala inkari zalik, shin za su yi, suna da dama da za su inkari akan wannan cewa ba a cikinsu yake ba? A cikinsu ya taso, an san nasabarsa, an san tsatsansa, an san komai nasa tun daga tasowarsa, tun daga haihuwarsa, ba wani bare aka turo musu. Tunda sun ce da ma za a ce a turo musu mala'ika ya zamto daga sama, wanda zai zamto shine aka ce in mala'ika ya zo daga sama za su yi imani da shi, to kaga ba za su yi wannan ba. Sai aka turo aka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika manzo ya zo daga cikin ku, daga tsatsan, daga jinsin ku, kuma a cikin ku ya fito, a cikin kabilar ta Larabawa. Min anfusikum azizun alaihi ma'anitu, abin da yake ma'ana abin da yake kuntata muku, yake bakanta muku, to yana nauyi a kansa, yana bakanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai takura al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah baya son shi, shi ma yana takura masa, baya son.
Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma mai kwaɗayi ne a gare ku, mai tausasawa ne da jin kai ga mu'minai, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙaunar da yake wa al'ummarsa, lokacin da za a aka ce bayan an yi busa ta farko, wani fika fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufika fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Allah ce za mu yi busa ta farko, dama an ce mala'ika yana nan yayi rabi, mala'ikan da yake an umarci shi ya busa ƙaho, sai masa umarni za a bashi kawai a ce busa duniya ta tashi, kowa duk wanda ya rage da rai ya mutu. Yana nan ya riƙe kafan a bakinsa yana jira a bashi umarni ya busa duniya ta tashi gaba ɗaya. Saboda haka yana busawa, wani fika fi suri fasa ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Aka ce za mu sa a yi busa a cikin ƙaho, duk abin da yake cikin sammai da ƙasa zai faɗi ya suma ya mutu ko menene. Sai aka ce thumma nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Sannan sai mu sake busa a cikin wannan ƙahon wata ta daban bayan waccan, nafhatar saniya kenan. Sai ya zamto sun tattashi sun yi tsuru-tsuru, kowa ya tashi yana jiran hisabi. To wannan busa ta farko, muhallin shahid abin da nake so in faɗa shine lokacin da kowa ya mutu ba abin da ya rage, hatta mala'ikan kansa bayan ya ɗauran kowa za a ce to ya rage, sai ya ce shi kaɗai ya rage, sai a ce ka ɗauran ka, ma'ana kanka da kanka, kashi ma'ana ka ɗauki wannan ran naka da kanka da kanka. Zai dinga kururuwa, zai dinga ihu, wanda ƙasa da sama za su girgiza saboda ƙarar da yake ta wannan ihun fitar ran nasa. Saboda haka aka ce da sauran halittu ma a wannan lokaci da kowa sai ya mutu, da yawa wasu sai sun halaka saboda kururuwa wannan mala'ika wajen zare ransa. To daga nan kowa ya mutu, Allah ya ce ma'ana limanil mulku yawm, limanil mulkul yawm, lillahi alwahidul qahhar. Sai Allah ya ce waye yake da mulki kuma a yau? A yau wani mulki ne ya rage? Waye zai daga hannu ya ce ni ne sarki, ko ni ne gwamna, ko ni ne shugaban kasa? Waye yake da wani mulki ya isa a wannan rana? Lillahi alwahidul qahhar. Sai Allah ya ce yana ga Allah wanda yake ɗaya ɗaya, wanda yake alqahhar
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
mai rinjaye. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai a umarci ƙasa ta tsage, sai manzo Allah ya fito daga cikin kabarinsa. Shine farkon wanda ƙasa za ta fara tsagawa ya fito daga cikin kabari. To shine aka ce harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To a bil mu'minina ra'ufur rahim abin da nake son faɗa a ƙarƙashin wannan shine saboda tausasawarsa, saboda rahamarsa, saboda ƙaunar da yake wa al'ummarsa, yana fitowa daga cikin kabari zai ce ummati ummati, al'ummata al'ummata, suna ina, me ya same suna ina? Saboda haka sai a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna nan, ka roƙa za a baka, ka tambaya za a baka, ka yi ceto za a baka. To kaga wannan ya ishe ka ya zama to ka girmama wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yake kishi a kanka, yana alfahari da kai a matsayinsa na mabiyansa wanda ka zo a cikin al'ummarsa. Bai kamata ka butulce masa ba, bai kamata ka bijire masa ba a matsayin wanda Allah ya zaɓe ka a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce ku ne mafi alkhairin al'umma, khaira umma. Kaga sai aka ce khaira ummati, mafi alkhairin al'umma, domin al'ummatai sun gabata a baya kafin ku. An yi annabawa wanda suka shuɗe, wanda za ka samu wani annabin kamar Annabi Nuhu alaihi salam, fala bisa fihim alfasanatin illa 50 ama, ya zauna cikin mutanensa shekara 950, iya shekarun da awafa.
Banda shekaransa na haihuwa, wannan sai da ya shekara 950 yana kiransu, mutane nawa ne suka yi imani? Manzo Allah ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce cewa a ranar alkiyama mala'iku wannan kai annabawa za su zo, wani ya zo da mutum biyu a bayansa, iya su kaɗai suka imani da shi, wani mutum ɗaya, wani ba kowa a bayansa. Can ana tsatsaye sai a ga wani gungun mutane sun zo masu yawa, sai annabi ya ɗauka al'ummarsa sai a ce haza Musa wa qaumuhu, wannan Annabi Musa ne da mutanensa suka taho, ba al'umma ka ba ne. To sai ya sake duba ɓangaren dama da hagu, sai ya ga mutane sun to al'umma annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce a cikin su akwai mutane 70,000 wanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, direct za su shiga cikin aljanna. Saboda haka lokacin da ya faɗi wannan, Ukasha yake cewa ya ma'aikin Allah, roƙa mun Allah ya san ya ni a cikin su. Ya ce to kai kana cikin su, Allah ya saka a cikin su. Sai wani mutum ya sake daga hannu ya ce ya ma'aikin Allah, ni ma roƙa mun ko a sa ni a ciki. Ya ce sabaka baka biha Ukasha, ai Ukasha ya riga ka wannan, an toshe wannan kafar. Ba kamar yadda za a tara mutane a ci ko yanzu a zo a tara mutane ko a raba gida biyu a ce to yau nan na gafarta muku a wannan shekara, ko kuma wanda sai wata shekara zan gafarta muku, sai wannan sai ta kuka. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ko ba wanda yake gafarta zunubai sai Allah. Duk wanda zai tara ka ya ce ya tara ku ya ce ya gafarta muku zunuban, wannan ƙarya ce. Ba wanda yake gafarta zunubai sai Allah. Saboda haka duk wannan abin da za a gaya muku a ce an gafarta muku, an muku bishara da aljanna, gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa Ukasha din da umarnin wa ya gaya mai dan aljanna, da umarnin Allah, ba wai shi ya ce ya bashi aljanna ba, aljanna ta Allah ce. Saboda haka sai aka ce waɗannan mutane 70,000 din da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, humul lazina la yasarqun ko wala yatadayyarun, su ne mutanen da ba sa yin ruqya ko su nema ya musu ruqya in cuta ta same su, sai dai ta ci ta cinye a jikinsu, ba sa shan magani ko su karanta ayar Qur'ani ko makamancin wannan. Saboda ƙarfin imaninsu da tawakkalinsu da Allah ba sa shan magani. Duk cutar da za su ba kuma sa aka yanzu kaka je ka ko ka ce ba za ka sha magani ba ko kai ta murƙusu su, ai ba za ka iya ba ko. To amma a yanzu dai ana samu ko ana iya samun wannan ta dawo ibadallah, haka manzo Allah ya ce ko ku je ku nemi wannan, ku je ku nemi magani bayan Allah da abin da yake halal. Shi ma malamai sun kawo ka'idojin neman magani, ya zama to babu shirka a ciki, babu kiran shedanu a cikin wannan maganin, hatimin da za a baka ko wani abu da za a rubuta, ya zama to abin da za a baka na addu'a ko wani magani idan ka karanta kana jin ma'ana abin da kake karanta. Akwai wanda ya ce an bashi wata addu'a ko wani abu ya aka ce ya ringa karanta, shi baya gane abin da yake karanta, larabci ne, turanci ne, cananci ne, menene, bai san ko menene ba. To yana daga cikin sharaɗin ruƙuya in za a yi ta ka fahimci abin da kake karantawa, ko da Hausa ne, ko da larabci ne, ko da turanci ne, ya zamto ka san abin da kake karanta, kar kake roƙon Allah da shi. Ka a baka suna aljani ka dinga kiransa ko ka dinga kiran aljani, ka dinga kiran aljani, da daddare sai ya gan shi haka ya zo ko ya ce to gani kana kira na ko. To saboda haka abin da muke magana akan a wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kamarsa, kuma yana daga cikin rahamarsa da tausayinsa ga al'ummarsa ba abin da bai karanta musu. Ya koya musu komai na addini, ya isar da saƙon Allah. Bai kamata kai masa butulci ba wanda ka tsinci kanka a cikin al'ummarsa. Kada ka saki ka bauta wa Allah da abin da ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne wanda aka turo shi da saƙon Allah ɗin ya karantar muku da yanda Allah yake so ku bauta masa. Kai baka san yanda zaka bauta Allah yanda yake so ba. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Ba abin da yake kan manzo Allah sai isar da saƙo wanda yake mabayi, kuma ya isar. Saboda haka sai malam yake faɗa, Ibn Kasir ya mana magana akan cewa shin yanzu ba san Annabi Muhammadin ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba san gaskiyarsa ba, ba san amanarsa ba, ba san kamewarsa ba, wanda ya taso a cikinsu kuma suna da dama da za su yi inkari a kansa. Wale haza sai ma da ya ci gaba da cewa wale haza qala Ja'far bin Abi Talib radiyallahu an lin Najashi maliki Habasha. Za mu dan takaita saboda ba za mu ba da tarihin da yawa ba gaskiya, akwai tarihi da yawa akan waɗannan, wanda yake so zai iya komawa sai ka karanta.
Har yanzu ba mu shiga cikin karatu ba, za mu ɗan tattakaita a shiga cikin littafin. Saboda haka Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu ya gaya wa Najashi sarkin Habasha, ya ce ayyuhal malik, inna Allah ba'atha ilaina rasulan na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu. Na an yanko maka ne fa. Idan ka koma can asalin tarihin za ka ga cewa lokacin da aka tsangwami musulmai, aka takura musu, aka buɗe musu wuta akan addinin musulunci, illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce Ubangijinmu shine Allah. Duk wata hanya da za a bujuro, da za a fito da ita a hana su addini, an fito da ita. Da ƙarshe manzo Allah ya ce to ina ba ku shawara, wasu daga cikin sahabbai su tafi Habasha, su je su dan zauna su yi addinin su a can. Akwai sarkin da yake adali, duk da ba musulmi ba ne a lokacin, ku je za ku samu damar ku yi bautar ku a can, baya zalunci, baya hana kowa addinin sa. To sai suka tafi, suka dawo da suka an ce wai an samu dan nasara, an samu lafiya, sai suka dawo suka ga abun ma ya munana, ya fi dama. Sai aka sake samun komawa ta biyu zuwa garin Habasha. To a lokacin da suka je, to sai manya-manyan kafirai a lokacin suka ce to ai abin da ya kamata waɗannan mutane haka za su yi mana, to saboda haka ga kyaututtuka masu yawa, ku tafi da su, ku je wajen wannan sarkin Habasha ku same shi, ku je fada. A ce to suka je suka same suka ce ya kai wannan sarki, aka gaishe shi, aka yi komai. Suka ce to ga manyan kyaututtuka da aka ce a kawo maka, ana jinjina maka akan mulkin ka da sauransu da abubuwa, domin a toshe bakinsa ko saboda ma buƙatar da za a kawo masa. Dama shugaban ana so a kai masa wani cin hanci da sauransu, ai ka san akwai abin da za a nema ko. Saboda haka sai ya ce a ku dan ajiye wannan a gefe tukuna, ku faɗa abin da ya kawo. Sai suka ce masa waɗannan mutane sahabbai da kaga sun zo, to waɗannan mutane sun zo da sabon addini, abinda iyayensu ba su san shi ba da kakanninsu. Ya batar da wannan mutumi annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi ya batar da su, ya raba iyaye da ƴaƴansu, ya raba kan al'umma, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai ya ce to shikenan, ai ba zan yanke hukunci a ɓangare guda ɗaya ba, a je a kirawo su, a zo a zauna ga ku ga su. Saboda haka aka kirawo musulmai. Shi a ɓangaren musulmai shine Ja'far bin Abi Talib ya wakilce su, yana magana da muryarsu. Saboda haka aka tambaye shi aka ce me za ka ce game da wannan annabi da aka kawo ƙara a kanku da kuma ƙorafe-ƙorafen da aka kawo? Sai ya ce masa ayyuhal maliku, ya kai wannan sarki, inna Allaha ba'asa ilaina rasula, hakika Allah maɗaukin sarki ya aiko manzo zuwa gare mu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na'rifu nasabahu, mun san nasabarsa, wa sidqahu, da gaskiyarsa, wa amanatahu, da amanarsa. Na an yanke maka domin ya ce yana umartar mu daina shan giya, mu daina zina, mu daina gaba, mu daina faɗa da junanmu, mu daina bauta wa gumaka, mu dawo bauta Allah shi kaɗai. Wannan shine abin da ya zo mana da shi. Kuma ya same mu a ɓata, ya same mu a muggan ɗabi'u, duk ya tsaftace mu daga cikin wannan. Sai mu kibansa. Sai wannan sai ya karanta masa aya a cikin suratul Maryam, ya karanta masa. To da ya karanta masa ya ce lallai haza na musu, yake cewa to lallai irin wannan abin ya dace da irin abin da yake Annabi Musa da sauransu. To da sai ya ce ku tafi ku je ku yi addinin ku, zan ba ku aminci a wannan ƙasa ta Habasha. Su kuma suka koma, ya ce ku ebi kyaututtukan ku, ba na buƙata. Ko suka koma ba gwiwa. Saboda haka suka je suka zauna da bacin ransu. To da ƙarshe shine aka ce kuma a yi hijira zuwa Madina gaba ɗaya bayan duk dai abubuwan da ya faru. To wannan shine abin da Ja'far bin Abi Talib ya faɗa wa sarkin Habasha Najashi, kuma daga baya musulunta kamar yadda aka sani. Amma manzo Allah ya masa sallah, sallah da take salatul ghaib, ko na annabiyu sallallahu alaihi wasallam najashiya fil yawmi allazi mata fihi. Manzo Allah ya sanar da mutuwar Najashi ranar da ya mutu, ya ce bawan Allah a garin Habasha ya mutu fa. Sai ya tafi da sahabbai aka yi sahu, ya yi masa sallah salatul ghaib. Ana yin salatul ghaib ga wanda ba a yi masa sallah ba. In mutum ya mutu a wata ƙasa ta kafirai aka tabbatar ba a yi masa sallah ba, to ƴan uwansa a ƙasarsa sai su yi masa sallah, liman ya wuce gaba, ma'amusi sahu sahu a baya. Ko kuma ƙasar da aka yi masa sallah ba daidai ba, ko kuma a'a ƙasar da aka yi masa sallah al'umma ba su da yawa, ana buƙata a sake samun al'umma masu yawa a ƙasar sai a yi masa. Amma wanda aka tabbatar da an masa sallah yadda ya kamata kuma an cika buƙatar da ake an samu, to ba a da buƙata kuma a yi masa salatul ghaib a ƙasarsa. An fahimta ko? To wannan shine manzo Allah ya masa sallah salatul ghaib.
Na farko kenan. Wa kazalika ko wa hakaza qala al-Mughira bin Shu'ba li na'ib Kisra hina barazahu. Haka ma al-Mughira bin Shu'ba yake gaya wa na'ib Kisra lokacin da ya fito ya haɗu da su. Wa kazalika qala Abu Sufyan Sakar, wanda za mu ci saboda lokaci. Haka ma Abu Sufyan Sakar bin Harb, shi ma Abu Sufyan ya gaya wa Sakar bin Harb, a wannan kai Abu Sufyan Sakar bin Harb ya gaya wa sarkin Rum Hirakal, shi ma hina sa'alahu, lokacin da ya tambaye shi, wa ashabuhu, da mutanensa gaba ɗaya, jagoro wanda suke yan fadarsa, suka tambaye shi an sifatin, ma'ana an sifatin nabi
Allahu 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 Allahu. चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, ज़र्रा बोले।
annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa nasabahu, da nasabarsa, wa sidqahu, da gaskiyarsa, wa amanatahu, da amanarsa. Wa kanu ba'du kuffaran lam yuslim, sun kasance kafin wani lokacin kafirai ne, ba su musulunta ba. Wa ma hadha ma amkanahum illa sidqa fa atarafu bi zalik. To saboda haka za mu dan ji abin da Hirakal suka dan tattauna tsakaninsa da Sufyan Sakar bin Harb, tsakanin Hirakal. Lokacin da ya zo, Hirakal sai yake ce masa, bayan ya kirawo shi, ya ce, "Me ya kawo ka?" Sai yake ce masa, farkon abin da ya tambaye ni shi wannan Hirakal akan wani, sai ya ce, "Menene nasaba annabi sallallahu alaihi wasallam? Menene nasabarsa a cikin ku?" Na farko kenan. Sai na ce shi manzan Allah a cikinmu shine ma'abocin nasaba, cikan nasaba ta kowanne ɓangare. Ba za ka taɓa suka manzan Allah ba akan nasaba da tsafta, nasaba wacce take mai tsafta. Allah ya bashi nasaba, zu nasabin, yake cewa huwa fina zu nasabi. Saboda haka sai yake ce masa, to wannan zancen da annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, shin kafin sa an taɓa samun wani ya faɗe shi? Sai ya ce a'a. To sai yake cewa ya kasance, tambayar da ya masa ta gaba kenan, iyayensa sarakuna ne, jagorori, suna da wata sarauta iyayensa? Ya tambaye shi. To sai yake ce masa a'a, iyayensa ba kowa ba ne, ba sarakuna ba. Sai yake ce masa mutane wanda suke maɗaukaka masu daraja su suke bin sa ko kuma masu rauni? Mabiyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi masu kuɗi ne, mala'u ne? Qala al mala'u, ko zaka ta alqur'ani an ce qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Dama mala'u su ne matsala. Duk wata da'awa ta annabta ta annabawa da suka yi, jagororin, sarakunan da shugabannin su suke ba su matsala saboda kujerarsu da mulkinsu da al'ummarsu. An suka bi musulunci ai ba su da kujera. Saboda haka sai su ta yaƙar wannan annabi, su ta yaƙarsa. Mu kuma ire-iren mu wanda suke talakawa, to mu ne mabiya wannan annabawan, ko tunda ba mu da komai, ko baka da wata kujera ko wani matsayi ko waye, to me zai hana ka kiban annabi? To sai ya tambaye shi yake cewa wanda suke bin annabi Muhammadin nan sallallahu alaihi wasallam su ne manyan manyan mutane a cikin su ko kuma masu raunin su? Sai ya ce a'a, masu raunin su ne. Sai ya ce to tambayar da zan baka ta gaba shine, shin suna karuwa mabiyan nasa ko kuma raguwa suke? Sai ya ce a'a, kullun karuwa suke, kullun karuwa suke. To sai ya ce masa shin an taɓa samun wani ɗaya daga cikinsu ya yi ridda saboda ƙyamatar addininsa bayan ya shiga wannan addinin, saboda wani abu da ya gani mummuna da wasu ɗabi'u marasa kyau sai ya fita daga cikin addinin? An taɓa samu? Ya tambaye shi sai ya ce a'a, ba a taɓa samu ba. Duk wanda ya shiga musulunci baya fita. Sai yake ce masa to kun taɓa tuhuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ƙarya tun lokacin da ya faɗa abin da ya faɗa na wannan saƙon, ko kuma kafin ma ya zamto an turo shi a matsayin annabi an taɓa jarraba shi da wata ƙarya da za a ɗauko guda ɗaya an same shi da ita? Ya ce a'a, ba a taɓa samun annabi Muhammadu ba Sallallahu alaihi wasallam da wata ƙarya. To sai yake ce masa, shin kun taɓa samunsa da karya alƙawari tun da yake a rayuwarsa? Nan ma ya ce ba a taɓa samunsa da karya alƙawari ba. Ya ce a tun lokacin da aka turo shi ba mu taɓa samunsa da wani abu wanda ake tuhumarsa da shi wanda yake mara kyau ba. To saboda haka daga ƙarshe sai yake ce masa, me yake umarta ku shi wannan annabin ma a taƙaice to menene yake kiran ku zuwa gare shi? Sai ya ce masa yana umartar mu mu bauta wa Allah shi kadai, kada mu shirka da shi da komai, mu bar abin da iyayenmu suke umartar mu da shi na bautar gumaka da kafircewa Allah, ta hanyar yin sallah da abin da yake gaskiya, wal afaf da kamewa, wasila da sadar da zumunci. Shine ya amurna bis salati wasidiki wal afafi wasila. Saboda haka da ya gaya masa wannan, sai Hirakal ya gaya wa tarjumani wanda yake masa tafinta, tunda za a fassara masa a ce ka ce masa na ce kaza. Ya gaya masa yake cewa ka ce da shi wannan mutumin da ya zo, na tambaye ka akan nasaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ka gaya min cewa a cikin ku shine mafi wanda ya fi kowa nasaba. To sai ya ce to dama ai kamar haka ne yanda muka sani, su annabawa ana aiko su ne kuma suna fin kowa nasaba, wannan tarihi ya tabbata da haka. Kaga sifa ta farko kenan. Sai ya ce to dama haka ne, tunda ya ce ya fi kowa nasaba, to dama wannan sifa annabawa ce, dukkan annabawa ana turo su sun fi kowa tsarkin nasaba. Sannan na tambaye ka akan cewa daga cikin ku an taɓa samun wani wanda ya taɓa faɗan wannan magana da ya faɗa? Ka ce a'a. To sai ya ce da an samu wani ɗaya daga cikin al'umma ya faɗi irin wannan zancen da ya faɗa, to da sai in ce rajulun ya atasi, ma'ana ya atasi bi ƙaulin ƙila qabla, da sai in ce mutum ne yake koyi da wani zance da aka faɗe shi kafin shi, koyi yake ba shi ya fara faɗa ba. To shi yasa na tambaye ka nace akwai wanda ya faɗa irin, ma'ana wanda ya faɗi irin wannan abin da ya faɗa. To da an samu sai na ce wani zancen ne ya kwaikwayo yake koyi da wani da ya faɗa kafin sa. Ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik, kamar yadda Allah ya faɗa. Saboda haka sai ya ce na kuma tambaye ka cewa iyayensa sun zamto sarakuna ne? Ka ce a'a ba sarakuna ba ne. To da iyayensa sun kasance sarakuna ne, da sai in ce mutum ne da yake neman mulkin iyayensa, ya gaji wannan kujerar iyayensa. Sannan na tambaye ka, shin kun taɓa tuhumarsa da wata ƙarya kafin ya faɗa abin da ya faɗa? Sai ya ce, kuma ka ce a'a. To sai na san cewa lallai ba zai taɓa yiwuwa a ce ya bai yi wa mutane ƙarya kuma ya yi wa Allah ƙarya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda bai yi wa mutane ƙarya ba to ba zai yi wa Allah ƙarya. To sai yake cewa kuma na tambaye ka, shin manzon Allah sallallahu ya zo daga cikin madaukakan mutane ne su suke bin sa, ma'ana madaukakan mutane masu daraja masu matsayi su suke bin sa, ko kuma a'a masu raunin su? Sai ka ba da amsa cewa a'a masu raunin su ne. To sai na san cewa masu rauni su ne mabiya annabawa da duk tarihi ya tabbatar da haka. Ba a samun matsala da talakawa, masu kuɗi da masu matsayi su ake samun matsala su. Sannan na yi maka tambaya ta gaba, na ce wannan mabiyan nasa ƙaruwa suke ko raguwa suke? Sai ka gaya min cewa kullum ƙaruwa suke, kullum ƙaruwa suke. To sai ya ce dama wa kazalika amrul imani hatta yatimma, dama haka al'amarin imani yake har sai ya cika. Kuma ka gaya min cewa lallai wannan imanin in ya zo ya shiga cikin zuciya tabbatuwa yake, ba a samun shakkin a cikinsa, an samu salaba sabati, kuma ka tabbatar da cewa ƙaruwa suke, ƙaruwa suke. Daga ƙarshe na tambaye ka cewa an taɓa samun sa da abin da yake karya alƙawari? Ka ce a'a. To sai ya ce dama wannan shine ɗabi'a ta annabawa, Ba sa ƙarya, ba sa karya alƙawari. To sai na tambaye ka akan abin da yake umarta ku da yinsa. Sai ka ce yana umarta ku ku bauta wa Allah, kada ku shirka da shi da komai. Yana hana ku akan bautar gumaka, sannan kuma yana umarta ku da kamewa da yin sallah da gaskiya da kame. To wannan shine fa abin da ya tattaunawa da aka yi tsakanin Sufyan Sakar bin Harf da sarkin Rum Hirakal. An gane ko? Wannan a dunkule kenan, a takaici aka baka. Hina sa'alahu, lokacin da ya tambaye shi, wa ashabuhu, da mutanensa, an sifatin nabi, akan sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa nasabahu, da nasabarsa. Shine an sifatin nabi ko wa nasabihi kenan, da nasabarsa, wa sidiqihi, da gaskiyarsa, wa amanatihi, da amanarsa. Wa kanu ba'du kuffaran lam yuslim, ya ce a lokacin kuma kafirai ba su musulunta ba. Wa ma haza ma amkanahum illa sidika fa atarafu bi zalik. Yace tare da hakan abin da ya kasance a tare da su shine me yin gaskiya, su karɓi wannan gaskiya ɗin, tunda duk abubuwan da ya bayyana an tabbatar da hakan gaskiya ne. Me ya rage musu? Imani. A taƙaice sai mala yake cewa fa hazal kitabul lazi nuwaffiruhu bi adadin min al-lughat li yakuna marji'an li kulli ahadin min muslimin wa ghairi muslim yuridu at-ta'arrufa ala Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan littafin da kuke gani muna karanta shi, mun buga shi da adadin luga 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 mai adadi da yawa, saboda mai dan ya zamto marji'an, ya zamto masdara, ya zamto makoma ga dukkanin wani musulmi da ma wanda yake ba musulmi ba, wanda yake so ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai zamto ga makoma, ga abin da zaka fara, an baka dan ba, an haska ma key point aka baka na sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace to wannan littafin mun buga shi yarurruka, Turanci, Larabci, France, ko hadda abin da yake a wannan da yake da suna Rudiya da Cananci da sauransu, duk an buga, aka aika shi ƙasashe wanda suke jin wannan yaran, kuma an fassara musu da yaran da suke ji. Kai ma an kawo maka da Larabci, kai ma an kawo maka da yaranka, domin ya zamto makoma ce ga dukkan wani musulmi wanda yake so ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal yakuna zadan li kulli muslimin wa muslimatin yaqtafuna min thimarihi alyani'a, ko kuma yaqdafu amana yaqdafuna ko yaqtadifuna min thimarihi alyani'a wa qudufuhu addaniya. Yace sai ya zamto kuma guziri ne ga dukkan wani musulmi namiji da musulma mace wanda suke so za su tsinki abin da yake thimar, 'ya'yan itatuwa, fruits, ko wanda suke nunannu, da kuma abin da yake qudufu hadaniya, kamar yadda Allah ya faɗa, ko 'yan aljanna qudufu hadaniya, abin da za su tsinka na 'ya'yan marmari suna kusa kusa da su. In kana so ka sha kankana ko ka sha lemo, sai ga yana lilo kusa da kai, sai dai ka ɗauka ka tsinka kawai. In a kwance kake zai yi ƙasa sai ka tsinka, in a zaune kake zai zo kusa da kai inda kake sai ka tsinka. Qudufu hadaniya. To sai yake cewa qudufu hadaniya, abin da za ka tsinka na wannan guzurin yana nan kusa kusa da kai. Sai yake cewa litakuna maddatuhu mutahatun lil ardi wat tadawil wal mudarisa wan nuqash wal hiwar fi lughati wal muntadiyat wa ibar wasa'il al ittisal wat tawasul al mutanawwi'a maqru'atan wa masmu'atan wa muri'atan. Yace domin ya kasance wannan littafi maddarsa sai ya zama to mutahatun, wacce take mai tsawo ce, ko da an dunkule ma aka a nan da zaka zurfafa tunani akan abu kamar wannan kissa da muka kawo yanzu, ai tarihi ne mai tsawo. To zaka koma abu ne wanda yake mai faɗin gaske, mutahatul lil abd, abu ne wanda yake mai tsawo wanda ake bujuro da shi. Wata dawul, da abin da yake ma'ana tadawul wanda yake jujjuyawa, ake kakkai shi cikin mutane, ya shiga nan ya shiga nan, wal mudarasa da kuma karantarwa, wan luqash Da kuma tattaunawa, a zo a tattauna, a yi munakasha, a tattauna. Wal hiwar, da kuma hiwar, shi ma mun yi magana tsakanin wanda da wani, a yi hiwar ko a tattauna. Fillo amana fil liqa'at, a cikin haɗuwa da za a haɗu. Wal muntadiyat, muntadiyat shine majalisai majalisai da ake zama a tattauna ilimi ko a yi karatu. Wa ibar, ya zamto kuma izina. Wasa'il ittisal wa tasal wa ma'ana wa tawasul al mutanawwi'a. Wasa'il ma'ana sai ya zamto wasa'il ittisal shine me? Social media da ake amfani da su, wasa'il ittisal da ake amfani da su, wa tawasul, da sadar da zumunci, abubuwan da ake sadar da zumunci, kafafen sadar da zumunci gaba ɗaya. Almutanawwi'a, ya gaya maka masu nau'i da yawa, irin Facebook ko WhatsApp, gashi nan YouTube ko TikTok, Twitter, TikTok ko ire-irensu. Ya ce makaru'atan, wanda ake karantawa, wa masmu'atan, da wanda ake sauraro audio ko, wa muri'atan, da wanda ake gani TV kenan ko, wanda za a haska a gani, ga hoto ga bidiyo ana gani, duk ai wannan abubuwa. Wa khitaman, ya ce a ƙarshe abin da zan rufe da shi na wannan muqaddima, nas'alullah alkarima an yusliha ahwalan nasi kafata. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki mai karamci ya gyara halayen mutane baki ɗaya, wa an yaj'ala lil jami'il khaira wal huda wan Nura, kuma ya sanya gaba ɗaya ga kowa, ya zamto ya sanya kowa ya haɗu da alkhairi da kuma shiriya da haske. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Yace Allah kai tsira da aminci a bisa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa da sahabbansa da mabiyansu wanda suka zo a bayansu da kyautatawa ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako, ranar kiyama. Na farko malamai guda biyu ne kamar da muka faɗa sun wallafa wannan littafi. Akwai a Fadilatu Sheikh a Dr. Ahmad bin Usman Al-Mazid, ya zamto malami ne a Kuliyatu Tarbiyya, Jami'atul Malik Saud. Akwai kuma Sheikh Khalid bin Abdulrahman Shaib, shi kuma Amirul Amni, shugaba na gaba ɗaya na masallacin Lil Hay'ati Al'alamiya li Ta'rifi bin Rasuli wa Nusratihi. Mun ji tarihinsa baya, ba mu da buƙata yanzu a ce sai mun sake ba da tarihin su. Waɗannan malamai ƙwarai da gaske sun yi ƙoƙari. Akwai littafin da muke karanta shi da mutane na shi wannan Ahmad, a Sheikh Ahmad bin Usman Al-Mazid, wani Muktasar Siratin Nabawiyya. Littafi ne mai kyau wanda asali na Ibn Hisham ne ko Ibn Hisham ya yi shi, to sai yi iktisar ɗin littafin, ya yi summary ɗinsa, mujalladi wajen huɗu ne zuwa biyar, ya zo ya yi summary ɗinsa zuwa guda ɗaya, Muktasar Siratin Nabawiyya na Sheikh Ahmad bin Usman Mazid. Muna karanta shi ma da mutane.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Insha Allah. To wannan shine a taƙaice sati 4 muna karanta muqaddima ta wannan littafi mai albarka. Za mu takaita muqaddima insha Allah a wannan satin. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu shiga cikin karatu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu karanta abin da yake a tamhid, shimfiɗa da za a kawo maka na wannan littafi mai albarka. To wannan a iya wannan muqaddima da muka karanta za ka san cewa wannan littafi ba ƙaramin littafi ba ne, littafi ne mai albarka, littafi ne mai daraja, Littafi ne kuma wanda yake muhimmi saboda muhimmancin sa ma kamar yadda kuka ji an buga shi, an yi tarjama ɗinsa lugat zuwa harasa harasa harasa. Misali a ce ƙasar ku turanci kuke ji, to sai a fassara muku shi a translation ɗinsa zuwa English language, sai a aika muku da shi. Ko to za mu samu nan gaba an za mu yi, Allah ya ba mu iko da rayuwa da tsawon rayuwa, za mu zo mu yi tarjama zuwa Hausa, to Allah ya ba mu iko. Kamar yadda akwai wani littafi da muka zo muka yi shi shekarun baya na wannan littafi na azkar ko kwanaki na ga wani bawan Allah nan da na ga yana karantawa sai abin ya burge wani dattijo a nan masallacin da shekarun da ɗan daɗe baya aka buga shi a nan aka babba mutane. Wani littafi ne asali na larabci, to na je na fassara shi kusan hasin, ma'ana mene da sunan littafin Hisnul Hasin ko ma'ana Husnul Hasin. To sai aka fassara shi azkarin ne zai kawo maka kamar misali ɓangaren abin da ya shafi albasmala, zai kawo maka bismillah, zai kawo maka falolin bismillah da darajarta da inda ake karanta ta da hadisan da suka zo kulli shay'in la yabda'u bi bismillah rahmani fa huwa aftar fa huwa aqta, ko duk abin da ba a fara shi da bismillah ba wannan yankakke ne, mai yankakke albarka ne. Ya kawo duruk din hadis din, duk da hadisin mai rauni ne to amma yana da shawahid, ya zo ta wannan ruwa, ya zo ta wannan ruwa, sai ya zamto ƙarshe dai ya zamto hadisi mai kyau, za a yi aiki da shi. To sai ya ɗaukan maka ayatul kursi, ina da kwafi ɗinsa har yanzu, za a ɗauko shi insha Allah ko da a sake abin nan ɗinsa, amma dai an ba mutane da yawa wancan lokaci. Ayatul kursi sai ya kawo maka darajarta da falalarta da inda ake karanta ta, ya kawo maka wani kisoshi ma, kamar misali lokacin da Ibn Abid Duniya ya kawo kisoshi, ya kawo a ciki cewa lokacin da wani mutumi yana ƙarƙashin wata bishiya, to sai yana ta tattauna ya ce akwai mara, ina da mara lafiya, na rasa me zan yi masa magani da shi. Sai ya ce ai akwai magani a tare da kai, wannan ayatul kursi ita ce maganin wannan larura ɗin. To da sauransu ne, saboda lokaci za mu takaita insha Allah, sai Allah ya kai mu a lokaci na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wannan muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu ka yaye musu. Dukkanin al'ummar musulmai da suka mutu tun daga farkon zamani har zuwa yau zuwa ƙarshen duniya, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zama to aljanna baki ɗaya, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wancin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da halin kakanikayi da al'umma ake ciki, Allah ka sauƙaƙe mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka shiga lamarin, Allah ka kawo mana taimako, Allah ka yaye mana. Ala inna nasarallahi qarib, hakika taimakon Allah yana kusa. A ci gaba da haƙuri da roƙon Allah subhanahu wataala. Kuma ya farko yana da ƙarshe in ban da Allah, ko kamar yadda ake faɗa. Duk abin da yake, duk wani tsanani, lokacin da manzo Allah ya shiga tsanani da sahabbansa, hatta ya qula rasul wallazina amanu ko ma'ahu ne, akwai ma'ahu wallazina amanu ma'ahu ko mata nasrullah, suka ce yaushe ne taimakon Allah zai zo? Sai aka ce ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, hakika taimakon Allah yana nan kusa. To a ci gaba da addu'a, kada a dinga raki, kada a dinga faɗan munanan maganganu ga shugabanni ko ga junanmu, ko a mutum ya ta wani raki, wani ma sai ya ce ya akai mene yau Allah ne ko da makamancin wani irin wannan. Ba a tasakkut. Idan ka shiga wani tsanani Allah yana sanar da kai, kowa Allah yana sanar da shi. Jarabawa ce, linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na'am.
Busa na farko ne da za a yi mala'ika zai cire ransa.
Me
Busa ƙaho.
ya cire me? Oke, da muka faɗi wannan mala'ika ko? A'a, ai ta abin nan ne ko? Ta biyu ce ko?
Na biyu.
A ta farko ne. Ta farko ne da aka ce wanda suka fi suri ko? Fa sai kan man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Ko? A ta farkon ai sai aka ce sai abin da Allah ya so, kaga yana ciki shi bai mutu ba. Sai daga baya aka ce shi ma ya ɗauki ransa. Shi wannan mala'ika ɗin ko? To shine sai ya zo ya zara ransa. Daga nan sai a sake busa kuma wanda za a tashi domin hisabi. An fahimta ko? Yana da kyau a bibiyi waɗannan karatuka, a ci gaba da muhimmanci, ba da muhimmanci a kansu, da kuma ƙoƙarin fahimta da karantawa da fahimta domin karantar da sauran al'umma. Allah ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.